Wace cuta ke damun Fati Bararroji? Ba na sa basu a waƙata, in ji Kawu Ɗan Sarki. Rarara. Matashin mawaƙi a Kannywood Muhammad Khalid, wanda aka fi sani da Kawu Ɗan Sarki, yana ɗaya daga cikin mawaƙan wannan zamani da tauraruwa suke haskawa. Kawu Ɗan Sarki ya yi fice ne tun da ya saki wata waƙa mai suna Ingallo, wanda ta yi suna a social media. Mujallar Fim Magazine ta samu tattaunawa da fasihin mawaƙin, inda ya warware zare da abawa kan wasu abubuwa da suka shafi sana'arsa ta waƙa, gami da zargin da wasu ke masa na sa batsa a waƙoƙinsa da sauransu, inda tattaunawar ta kasance kamar haka. Mujallar Fim, ka faɗa mana tarihin rayuwarka. Ɗan Sarki, sunana Muhammad Khalid, an fi sani da Kawu Ɗan Sarki. Ina da kimanin shekaru 28 a duniya. Ni haifafen jihar Bauchi ne, kuma dukkan karatuna a jihar Bauchi na yi. Amma iyakaci na sakandare. Ni kafinta ne, sai dai yanayin jikina bai bani damar in iya yin wani aikin kafinta ba. Idan na fita sana'ar kafinta a rana, ina samun kuɗin da ba su kai naira 2,000 ba, kuma kuɗin a wurin magani suke ƙarewa. Wasu lokutan ma sai an yi ciko a gida. Mujallar Fim, ya kai ka fara waƙa? Ɗan Sarki, sanadin fara waƙa ta shine neman kuɗi. Kamar yadda na faɗi, ba zan iya yin aikin kafinta ba, abin da da yawa. Amma dai a taƙaice, ni abin da ya kai ni studio ba waƙa ba ce, neman kuɗi na je, saboda ina aikin ƙarfi, aikin kafinta. In samu 1,000 amma ta ƙare a magani, har ma a ƙara da ciko a gida. Wannan shi yasa na koma studio in samu naira 100, 200 a cikin inuwa. Mujallar Fim, yaushe ka fara waƙa? Ɗan Sarki, ban share wasu shekaru masu yawa a harkar waƙa ba. Me yasa kake amfani da kalmomin batsa a waƙoƙinka? Ɗan Sarki, masu zargin ina saka kalmomin batsa a cikin waƙoƙina su daina. Kawai dai ina zurfafa kalamai ne saboda su yi ƙwari a cikin waƙoƙina. Mujallar Fim, waɗanne irin waƙoƙi ka fi yi? Ɗan Sarki, yanayin waƙoƙi na kala daban-daban ne. Ina na soyayya, suna, biki, siyasa da sauransu. Amma dai na fi karkata ga waƙoƙin soyayya. Mujallar Fim, wace waƙa ce fitacciya wadda kowa ya santa? Ɗan Sarki, waƙa Ingallo na ciwo. Mujallar Fim, wane ne ubangidanka a harkar waƙa? Ɗan Sarki, mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ne ubangidana, saboda shi ya ɗauki nauyin bidiyo na mafi yawan waƙoƙina har duniya ta sani. Mujallar Fim, menene burinka a wannan sana'a? Ɗan Sarki, ina burin in bar baya mai kyau, sannan ina fatan na ci lokaci na tare da fatan kafa mutane da yawa. Mujallar Fim, waƙoƙinka za su kai nawa zuwa yanzu? Ɗan Sarki, a ƙiyasi waƙoƙina za su kai 32 a halin da ake ciki. Sannan ni bana rubuta waƙa. Kawai idan na buɗe kiɗa na bana tashi sai na kammala waƙata, sai dai in yi 'yan gyare-gyare idan na kammala. Mujallar Fim, ko akwai ƙalubalen da kake fuskanta? Ɗan Sarki, babban ƙalubalen da ke damuna shine wasu na tunanin na yi girma ne da na kawo haka, ko na tara manyan kuɗaɗe. Ta yadda za ga wani ya kawo maka matsalarsa da ta kai naira 500,000, amma kai baka da hali. Mujallar Fim, ya mu'amalarka da masoyanka? Ɗan Sarki, ina da kyakkyawan mu'amala da su, domin a rana ina amsa kiran waya sama da 2,000 daga masoyana na sassan duniya daban-daban. Haka kuma ina amsa saƙonni ta WhatsApp babu iyaka da sauran shafuka na sada zumunta. Mujallar Fim, mun gode. A nan kuma, jaruma Fati Bararroji ce ta shiga bakin 'yan social media ganin wasu hotunan da suka nuna kamar tana jin jiki, wanda hakan yasa aka yi ta surutu. Tun safiyar ranar Asabar aka fara yaɗa waɗansu hotuna a social media na jarumar Kannywood Fati Baffa Fage Bararroji, waɗanda suka nuna Fatin ta yi wata irin ramewa. Ganin hotunan sai mutane suka dinga surutu akan ko dai tsohuwar jarumar ta yi rashin lafiya ne. Idan haka ne kuma, wace irin cuta ce ke damunta? Binciken mujallar Fim ya nuna cewa asali hotunan sun fara bayyana ne a shafin ita jarumar na TikTok da status. Daga nan suka yaɗu zuwa sauran shafuka na social media. Mujallar Fim ta kira Fati Bararroji ɗin a waya domin tambayar ta halin da take ciki. Mun tambaye ta ko tana da masaniya kan surutun da ya barke game da ita a social media. Fati ta amsa da cewa gaskiya na yi mamaki da na ji mutane suna ta surutu akan wannan hotuna. Har ma ake cewa bani da lafiya, to ni lafiya ta kalau, ban yi rashin lafiya ba. Kawai dai gajiyar tafiya ce. Abin da na sani, cikin satin nan na tafiya zuwa Abuja, daga nan sai na wuce Sokoto wajen taron biki, kuma ban huta ba na dawo Kano. To wannan ne na tafiya sai ya saka ni gajiya, duk ido na suka fada, kuma na zo na yi hotuna a haka. Shi yasa ake ganin kamar bani da lafiya ko na yi wata rashin lafiya. To gaskiya lafiya ta kalau, kawai dai gajiyar tafiya ce. Fakat. Fati Bararroji, Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana. Amin. A nan.
Kuma mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ne ya yunƙuro shi ma a gasar sha'irai da ake yi, wanda majalisar sha'irai ta saka, wanda ɗan takarar gwamnan jihar Kano Sha'aban Sharaɗa ya ɗauki nauyin ba da kyaututtukan gasar. Shi ma Rarara ya ƙara da kujerar hajji a cikin abubuwan da za a ci a gasar, bayan motoci da mashina da keken ɗinki da kuɗaɗe da aka saka. A cewar Dauda Kahutu Rarara, shi ya so ɗaukar nauyin gasar gaba ɗaya, amma kuma sai Sha'aban ya riga shi saboda kwaɗayin ladan, shi ma ya ga kyautuwar ya saka tasa kyautar ta kujerar hajji ga wanda ya samu nasarar lashe gasar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, masu sauraron mu, masoya na kusa da nesa, al'ummar duniya gaba ɗaya, musamman masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna mana maraba da watan haihuwar fiyayyen halitta, wato annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To a dalilin haka ma akwai musabaka da aka sa ta yaban annabi, kuma aka yi amfani da wannan watan. Akwai buƙatar a wannan watan duk motsi a ji ana ambatan annabi, ana ambatan annabi, ana ambatan annabi, don wannan wata ne wanda ba a iya mantawa da shi. Wata ne wanda har ya tafi ya dawo ana kewar shi kuma ana maraba da shi. To an samu sabaka kamar haka. Majalisar sha'irai ta ƙasa ta sa musabaka ta yaban Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kada ya wuce minti 3, kuma ta ce abin da za a yi maganganu a kai akan tsarin shugabanci, akan tsarin shugabanci, yadda annabi tsari na shugaba, yadda kowane shugaba ya kamata ya koyi akan waɗannan maganganun ko waɗannan zai zama kamar hadisan kenan wanda suka fita da gurin fiyayyen halitta, a kansu za a yi wannan waƙoƙi na yaban annabi. To wannan gasa an sa kyaututtuka, kuma wanda dai ya ɗauki nauyi, wanda Hafiz Abdullah ya ce za a ji wanda ɗauki nauyi. To ni ma dai na so in ɗauki nauyi, amma an riga ni. Wallahi na yi bakin ƙoƙari na na a ce ni na yi hijacking na samu wannan ladar, ko kuma na samu wannan waraka, ko kuma wannan romo na wannan falala na wannan musabaka da za a yi. Kuma wallahi amma dai Malam Sha'aban Sharaɗa shi ɗauki nauyi, ni amma ni ma sai da na kutso na shigo ciki don ka ai ba ni. Kamar yadda Hafiz ya faɗa, an ce za a ba da motoci guda biyu, za a ba da mashina guda huɗu, za a ba da kekunan ɗinki, za kuma akwai kuma waɗanda za a bi waɗanda suka yi ƙoƙari za a ba su jari, ma'ana 'yan kuɗaɗe haka. Wannan ne ba a musu ya kace ba musu adadi ba wanda za a bayar. Ni kuma na zo na ce ni na ba da kujerar umara, ni wannan tawa ce, wanda in Allah yarda za a sa su a jerin waɗanda za su ci kyaututtukan nan. Wannan kujerar umaran tawa ce, ni zan bayar da kaina ni ma. Saboda haka za a ji bayanai a gurin Hafiz Abdullah, don tuntuna ma sun yi bayanan. To ni ma dai kutse ne na faɗo, na ce lallai lallai ya kamata in shiga cikin wannan hidima, kada a bar ni a baya. Ni ma ina cikin wannan maraba da watan haihuwar fiyayyen halitta, na ba da kujerar umara. Kuma wannan majalisa ta sha'irai muna ƙara mata godiya, muna ƙara taya ta murna, don wannan abu ne na murna, don wannan abu ne wanda duk duniya za a gani, ba maganar Najeriya ba. Kuma an taƙaita abin an ce iya Kano. To wani zai ce don me isa aka ce Kano? Cewa suka yi suna so su gwada da Kano su ga ya abin zai zama, don ana so a yi shi duk ƙasa ko kuma duk Afirka, saboda annabi na duniya ne gaba ɗaya, ba na Kano bare Najeriya ko kuma Afirka. To suna so su gwada ne su ga yadda tsarin za a yi tafi da shi har a zo a sa na ƙasa, har a zo a sa na Afirka gaba ɗaya, har ma na duniya. To ni na ganin hakan da suka yi, tunda sun ce gwada za su yi, za a fara daga wannan watan. To kaga sai mu ba su ƙarfin gwiwa. Sun ce 44 local government ne, amma ni da na ba da shawara na ce a bi duk Najeriya, duk wanda ya ga basirar shi za ta kai Ya fito, tunda an faɗi abubuwa da yawa wanda in ka ji maganganun Hafiz Abdullah za ku ji ka'idojin da yadda za a yi. Ni na bayyana wanda ya ɗauki nauyi shine Malam Sha'aban Sharaɗa, wanda ni ma kuma riga na yi, duk da akwai masu son da yawa su ɗauki nauyin, amma Allah ya taimake da ni na kutsa ciki, na samu rabauta da kyauta kujerar umara. Ina fatan Allah ya ba mu rabo sa'a, kuma kada a wuce dai minti 3n da aka ce. Kuma kamar yadda Hafiz Abdullahi ya faɗa, abinda za ka faɗa za a jinjina shi, yanayin muryar ka za a jinjina, yanayin yadda kai salam, in kai bidiyo da wani irin kaya kasa, ya kai zaman ka, duk irin wannan sun ba da kowanne maki aka bayar. Kuma wannan abu ne wanda ya shafi hidima annabi, to kaga dole abu ne wanda ya kamata mutum ya tsaya ya natsu. Dan ni kaina ina cikin gasar, kuma ce na cinye kujerata, dan ni ma ina nan, Allah da za ku ji wannan yaban nawa ya fito, kuma ne ma kada a ce bana ciki. Insha Allah da ni za a gwamza, amma ba na ce dole sai ne na ɗaya ko na biyu ba, ka gane, ko da na ƙololon ma na samu, ko ne na farkon, ko na biyun ma, kai ko na uku ma aka bani, inda Allah ya sa na ci, to ina godiya. Kada kuma a ce na shafa ban yi maganar challenge ɗin Malam Sha'aban Sharaɗa ba. Muna nan masu tantancewa dai sun fara, sun shiga aikin su gadan-gadan, amma dai zai amfani da wannan dama roƙi arziki. An ce sawun giwa ya take na raƙumi. Gabanin, ko kuma in ce bayan wannan wata, bayan mun riƙe watan nan, za mu kira maganar ba da kyaututtuka na maganar Malam Sha'aban Sharaɗa. Don shi ina ganin wannan na abin na shi yabon annabin nan za a ba da shi ne ƙarshen wannan watan, don sun ce kwana 10, kwana 10 aka ce za a daina karɓa. Duk da za mu magana in Allah yarda, tunda mutane wani sai ya yi ƙoƙari, kuma shooting ɗin kowa ya ka samu mai kyau, kai bidiyon muryar kama tana da amfani, amma kuma shooting ɗin ma yana da amfani, saboda a ga wani abu an yi shi saboda annabi a wannan watan. Duk abin da kai saboda annabi abu ne wanda ne ka ce ba zai faɗi ƙasa banza ba. Mun gode, mun gode. Maganar challenge na Malam Sha'aban Sharaɗa, bayan watan Maulidi insha Allah za mu kira mu ba da kyautukan. Kuma mun ina nan suna ta aikin nasu, masu aikin na san ba zai fi sati ɗaya ko sati 2 suna yi ba. To wani karkare kuma ya zama ready, in Allah ya da mun gama hidimin Maulidi za mu dawo mu ɗauki cututtukan nan mu bayar kamar yadda muka yi alkawari na shi Malam Sha'aban Sharaɗa. Amma dai yanzu magana ake ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka kai ne a gaba, annabi kai ne a gaban kowa. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ni na ku wanda kuka fi sani da shugaban ƙasa na tatin tatin, kuma shugaban kamfanin Rarara Multimedia. Na godiya, na godiya. Allah ba mu albarkacin annabi, kuma Allah tashi mu da annabi, kuma Allah ba mu da annabi. Na gode, na gode. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.